Yaransa ɗaiɗai har guda shida ga baki ɗayansu sun mutu lokaci ɗaya a wannan mummunan hari da aka kai kan al'ummar Kaduna, wanda ya bayyana matuƙar kaɗuwarsa da rashinsu.
Sai aka sake jihowa.
Wato yaronka na asibiti a halin yanzu?
Eh, yaro na ko ɗaya ba asibiti, duk sun rasu, duka guda shida.
Dukkan su sun rasu?
Dukkan shida sun rasu.
Wato baya ga 'ya'yan naka sai kai kuma?
Eh, sai ni ma na sai abin ya same ni.
Misalin ƙarfe nawa wannan abin fa?
Lokacin wajen misalin kusan 11 ne da wani abu a lokacin. Eh.
Akwai wani ɗauki da kuka samu daga jami'an?
Babu, babu ko ɗaya har yanzu. Allah bai mu samu ɗaukin komai ba.
Musa Umar kenan, ɗaya daga cikin wanda wannan mummunan harin na sojojin Najeriya ya ritsa da su. Shi ma a hannu guda Hashim ya bayyana cewar ya rasa matarsa da kuma 'ya'yansa guda uku, wanda lokaci ɗaya dukansu su ma suka mutu.
Sunana Hashim Abdullahi. Wallahi matana ɗaya da 'ya'yana guda uku, Allah an shi kwanansu.
Dukansu gaba ɗaya?
Dukansu gaba ɗaya.
Da waye da waye?
Akwai Maryam, ita ne matana, sai Halilu, sai Farida, sai Amina. Akwai mai shekara 15, akwai mai shekara 7, sai mai shekara 5, sai kuma wanda aka yaye ta ita kenan. Na farko dai sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kuma ya jaddada shahadansu. Dukkan musulmin duniya gaba ɗaya Allah gafarta masu. Muna zuwa sai mun zo, don kowa yana kan hanya. Su kuma waɗanda suka yi, in sun yi da wani manufa ne, ya Allah Ubangiji, Allah ya shirye su su bari. In kuma ba da manufa ba ne, ya Allah Ubangiji, muna masu yafiya.
Kokawar da al'ummar da aka kai wa wannan mummunan hari na ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna suke ci gaba da yi kenan a daidai wannan lokaci bayan wancan mummunan hari da sojin Najeriya suka kai a kansu. Inda su ma a ɓangaren mata da suka rasa mazajensu da 'ya'yayensu da 'yan uwansu suke matuƙar kokawa bisa rashin mazajensu da kuma 'yan uwansu.
Ba a tausaya mana ba. An ƙona mu, an ƙona 'ya'yanmu, an ƙona mana mazaje.
Kamar yadda kuka ji kaɗan kenan daga irin koken da al'ummar wannan yanki suke ci gaba da yi, tare da kira da gwamnatin tarayya lalle ta sanya hannu a binciko gaskiyar al'amarin tare kuma da biyan su diyya na wannan mummunan hari da aka kai musu, wanda aka kai shi a daren ranar Litinin, wato 3 ga wannan watan na 12 kenan na shekarar 2023. Wanda rundunar sojin Najeriya ta kai wannan hari a cikin wannan dare daidai lokacin da suke tsaka da gudanar da bikin Maulidi a yankin nasu, inda jirgin sama na rundunar soji ya jefa musu bom na farko, ya kuma yo shawagi ya kuma jefa musu da biyu. Ko da cewa rundunar sojin ta fito ta tabbatar da faruwar al'amarin, ta kuma nemi afuwa tare da bayyana al'amarin a matsayin kuskure da aka samu.